Abin da nake so dai matukan mu gane, kuma zan ƙara maimaita shi, kuma zan ci gaba da maimaita shi, matukan masu ɗauko hadisai masu ishkali ko hadisan da malamai suka aje su don wasu dalilai ko suka yi wasu maganganu a kansu, suka kawar da zahirinsu, suka yi sarfin zahirinsu saboda mura'atin wannan alkulliyar daruriya ɗin. Kun san menene alkulliyar daruri a nan wajen? Girman matsayi da mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da girmama shi, wanda malamai a cikin su har da babban malami Ibn Taymiyyah suka ce shine addini, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyaye girman matsayinsa a cikin zukatan al'umma. Wannan abin shine addinin Musulunci. Duk abin da zai kai zuwa ga taɓa wannan, to dole dole a tabbatar an samar da saddan mani'an tsakanin al'umma da wannan. Ina fatan muna fahimta. Kila Allahu alam, kila Allahu alam, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kai kaga ita ba ma wai silsila ne ko isnadi ko wani abu ba, sahabban ne kai tsaye suka faɗa, ta ce a'a, man haddathakum. Watan dai hadisin subatatu qaumin, bana son ma kawo shi ma kar ya zama dalilin ma wani magana. Na fi son in riƙa ishara wato ga almajiran ilimi, sun san abin da ake nufi. Ko ta ce fala tusaddiqu, fala tusaddiqu. Kila ai ita ma ta ji su ba ta qaumin aka ce ba cikin gida ba, dan malamai za su ce mata ai ita ba ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina, saboda haka ai ta ji, ta san ba a cikin gida aka ce ba, amma duk da haka me yasa ta ce fala tusaddiqu? Kila tana mura'ati, kila nace Allahu alam, kila tana mura'atin wannan ad-daruriyul kulliyu din min ad-din. To kuma yana da matukan muhimmanci mu gane wannan asalin, kuma mu mu'amala da waɗannan abubuwan da taka tsantsan. Girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi shine addini, wallahi shine addini. Kiyaye girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine addini. Duk abin da zai sa, duk abin da zai sa, dan magana da na faɗa, wallahi ba niyya na buɗe ƙofan mutane su riƙa hukunci akan hadisai da hankulansu gajiyayyu ba ne, ba buɗe wannan ƙofan ba ne, amma rufe ƙofan raini ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har ya zama ba ka da zaɓi, ba ka da zaɓi, wato ka kasa tawili, na faɗi wannan ko, ka kasa korewa cewan baka san ma'anan shi ba, ka koran, amma abin ya dame ka a ƙwaƙwalwa, ya dage maka, to ka kore shi. Wannan hadisin guda ɗaya ya fi maka sauƙi akan ka taɓa martabar manzan Allah, zuciyarka ka ji taɓa martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka ji taɓa martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka ba, to ai dama bayyin ko maganar iskali ma babu, bayyin ne hadisin a wajenka. In dai girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na nan lafiya a wajenka, to hadisin ko iskali ma babu a cikinsa. So ko maganar tawili ma ba buƙata. Ban san ko an fahimta ba. Amma in ka je ya taba maka wannan wajen da baya taɓuwa, to sai kai ƙoƙarin tawili. In kai ƙoƙarin tawili ya ƙi awwaluwa, to kai ƙoƙarin mai da shi zuwa wajen malamai. In ka mayar baka sami waraka ba, to a jin shi ba shine kaɗai addini ba, aljuz'iyyul haji ne. Ina fatan muna fahimta. Amma ainihin abin da ya kamata, ainihin abin da ya kamata malamai su fahimci cewa, idan malaman ne su fahimci cewa kowane waje idan ka je, kaddara ba ina magana akan, ina ƙoƙarin in tabbatar, na riga na gaya muku cewa abin da ake faɗi a wancan wajen ba shi a wajen, ko na riga na faɗi wannan, ban san in koma cikin lafuzzan, ba na so, ba na so. To idan har ma ya zama, idan har ma ya zama, Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahir lafiya da yarda, tun muna yara da yawa nan ma ba a haife su ba, ina ganin tun a 80s yake koya mana ladabi, mu'amala da ayoyin Alƙur'ani cikin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ko Allah ya ƙara masa yarda, ya ba da misalai masu matuƙan muhimmanci cikin yaya, saboda wani malami, wani mai wa'azi da ya je ya yi Shishigi, yayi, to ban san abin da za a faɗi kalma, yayi katobara wajen wai ganin shi nassi ne yake mu'amala da shi, yake fassarawa. Sheikh ya yi bayanai masu zurfi a ya ake mu'amala da nassi, kai a matsayinka na mai karanta nassin.